Yau za mu kawo muku labari ne daga wani gari ake kira Kwalba. Akwai wani mutum ake kiransa Adamu. Adamu mutum ne mai kirki sosai. An san shi mai hankali ne shi, kuma gaskiya akwai ƙwazon aiki. Shi Adamu ba irin aikin da kake tunani da bai iya ba ko kuma yana sa hannunsa a ciki. Daga gyaran takalmi ne, gyaran kayan lantarki, na'urori, gyaran motoci, kwaɗigo da sauransu. Duk abin da ka yi tunani dai, in dai mutum na yi, shi Adamu in ya sa kanshi zai koya kuma zai yi. Kuma ga shi Allah ya yi masa ƙoƙari, ya sami ɗan ƙaramin arziki da ba laifi daga duk ƙoƙarin da yake yi. Kuma tun da shi Adamu natsattsen mutum ne, ya yi amfani da ƙananan dukiyar nan da ya samu ya biya kuɗin makaranta, ya je ya samu ilimi. A duk ƙoƙarin Adamu, yana samun lokaci ya taimaki 'yan garin. Idan ana ƙoƙarin wasu harkoki, ana samun Adamu a wurin. Idan ana gina wani abu ne ko harkar aikin masallaci ko wani abu da ake neman taimakon hannu, za ka ga Adamu ya sa hannunsa, kuma yana amfani da basiransa da kuma iyawan aikinsa ya yi ma garin nan aiki, kuma ba sai an biya shi ba. Kuma gaskiya saboda haka ana son shi a garin tunda yana da hali mai kyau. A duk ƙoƙarin Adamu da kuma harkokin da yake yi, abu ɗaya ne ya rasa, bai da sa'an mace. Duk na mace da shi Adamu ya nema ko ya sa tunaninsa ta wurin, gaskiya bai cika yiwuwa masa. Domin a wurin matan nan sai ya samu ya sha wulaƙanci, rashin gaskiya ne, rashin kulawa, rashin gamsuwa, daban-daban dai akwai su yake samu a wurin matan nan. Kuma gaskiya ya gaji, shi ya gaji kullum, kuma mutane su ta ce masa ba zai aure ba ne, ba zai nemi wata mace ba da sauransu. Amma kuma ya gaji da musu bayani. Kuma gaskiya akwai wani abu da mutane masu zuciya mai kyau, idan sun samu mace da ba ta da kirki, yana iya zaro wannan irin farin cikin daga wurinsu. So tsoro kan kama su idan suna neman mata kuma sun ga matan abin bai kan gado. To shi dai ya gaji. Amma yanzu yadda cewa ba shi da sa'a ne ko kuma bai sa ƙwazo ne, wannan dai har yanzu bai gane ba. Amma shi dai ya yarda cewa soyayya ba nashi ba ne ko kuma matan arewa ba su son shi ne. Amma dai maganan nema yanzu ya daina, ya sa kansa da hankalinsa a ƙwazon neman aiki da kuma taimakon mutane. To kwanaki sun wuce, shi shugaban kujerar ƙaramar hukumar su na garin Kwalba ya amince da ƙoƙarin da shi Adamu yake yi a garin nan. Sai a nuna godiya ya ba shi kujerar Hajj. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Shi Adamu gaskiya ya murna kamar ba gobe. Abin ma da ya ƙara masa farin ciki, duk ayyukan nan da yake yi da ƙoƙarin nan da yake ma garin nan, ba lada yake nema ba, shi daga zuciyarsa ne yake yi tsakanin shi da Allah. Tun da harkan rashin son kai ne ya ba shi wannan kyautan, gaskiya mai adalci ne. Haka suka yi tafiyan nan. Kuma Adamu shi bai taɓa tafiya ya je wajen ƙasar ba, bai ma taɓa tafiya ma ya fita daga arewa ba. A shigowa Saudi suka je Makka, kamar inda yake zato wani duniya ne nan wurin daban. Gari ne mai kyau kamar an zauna ne an zane, ga gine-gine kamar cartoon, ga motoci kamar toys, ga kyakkyawar mutane kamar bebin roba. Yana ta sha'awa, yana ta kalle-kalle a duk wurin da aka je. Wani abu kuma da ya burge shi Adamu a nan garin Makka shine garin nan akwai tsafta. Duk wurin da ka shiga za ka ga wuri ya yi tsafta, ba datti. Wurin ma da ake ma wucewa ma sai ka ga an ajiye abin sa datti a ciki, saboda kar kowa ma ya ce ba wurin zubar da dattin ne, shi yasa za a jefa a ƙasa. Gaskiya wannan garin an yi shi da kyau. Da ya ga duk abubuwan nan, sai a cikin zuciyarsa ya ce Ya Allah, yaushe ƙasarmu Nijeriya za ta zama kamar haka? Yawancin addu'ansa da ya yi a wannan tafiyan da ya yi wa ƙasar Nijeriya ne saboda ta gyaru. Allah ya sa garinmu ya yi kyau kamar Saudi har ya fi, kuma Allah ya taɓa zuciyar shugabanninmu su samo kishi na ci gaba ƙasar nan, kuma a guje sace-sace. Allah ya taimaka mana ya zama haka, amin. To, akwai wata yarinya a nan garin Makka, sunanta Zulai. Ita Zulai aiki ne take yi a nan Makka, kuma ta ɗan kwana biyu da zaman Saudi. Tana aikin lura da mutane kuma tana iya aikin nan sosai, har ma tana da gidan kanta, domin ita mai adalci ce ita ma kuma 'yar gaskiya ce. Ga ita son aikinta kuma da son mutane, kuma duk ana son ta a wurin. Amma ita ma kamar Adamu ba ta da shiri da soyayya, ba ta taɓa sa'an maza, daga ta sami namiji da bai da ƙauna, wani ma son ta domin arzikinta ne, wasu kuma rashin hankali, akwai macuta, akwai su dai daban-daban. Amma gaskiya duk dai wanda take haɗuwa da su suna nuna mata cewa soyayyan ma ba dole ba ne. Da ikon Allah sai ga shi Adamu da ita Zulai a kasuwar Makka a lokaci ɗaya. Kowa dai na nan yana harkar sayayyansa, sai idanunsu suka haɗu. Da farko ba ta kula da shi ba, ba ta ma gan shi da kyau ba dai, amma ta lura inda yake bi da 'yan kasuwa. Yana magana da su a hankali, kuma duk wanda ke kusa da shi yana bi da su a hankali. Idonsu ya haɗu har sau uku, amma bai iya ya je ya same ta ya yi mata magana ba. Ga shi nan ɗan kunya ne, kuma bai san ko ya kamata ya yi mata magana ba, tunda yana tsoron shiga matsala, bai san ya ake yi a nan garin mai tsarki ba. Gaskiyar magana dai shi ɗan kunya ne, ba wani ma zance kawai. Bayan wannan kowa ya ci gaba da harkansa, sai wata rana sai ga su nan a gidan shayi suna layi wurin biya kenan. Ashe bai san tana gabansa ba, shi yana bayanta, kuma ba su lura wai suna nan a wuri ɗaya ba. Da ta je zaro abu a jakarta, sai jakar riƙe kuɗinta, wato wallet kenan, ya fito ya faɗi. Ita kuma ba ta lura ba. Nan da sauri sai ya ɗauka ya miko mata. Da ta juya kenan sai ta gan ai shi ne da ta gan shi nan a kasuwa ranar nan. Shi ma sai mamaki ya kama shi. Da ta ansa wallet ɗinta sai ta ce masa na gode. Sai ya ce, a ashe ke 'yar arewar Nijeriya ce? Domin ya ji yanayin Hausancenta. Sai ta yi murmushi ta ce haka ne. Sai ya ce mata to ya kike? Ta ce lafiya. Ya ce mata gaskiya kina da kyau sosai. Ta ce ta gode. Ya ce sunansa Adamu, ke fa? Ta ce sunana Zulai. Sai ya roƙe ta bari ya biya mata wannan kuɗin shayin nan saboda su samu su yi taɗi. Ta ce ba damuwa. Sun je sun zauna a wani tebur suna hira. Suka gaya wa juna akan rayuwarsu da kuma yadda duniya ke bi da su. Har ya kusa ya manta da abin ma da ya kawo sa wannan garin, cewa Hajj ne. Ya gaya mata ta yi haƙuri, lokaci ya yi su tafi, amma su haɗu a wannan wurin gobe. Ya roƙe ta da Allah ta yi ƙoƙari su haɗu saboda gaskiya yana so ya ganta kuma. Ta ce ba damuwa. Suka ansa lambobin juna suka tafi. To shi Adamu bai bacci ba ranar nan, yana ta tunani wace yarinya kenan haka, anya ba mafarki yake yi ba, zai ma iya samun yarinya a nan Saudi, shi da yake can arewa a Nijeriya a ɗan ƙaramin garinsu, ya za a yi? Kar fa ya sa kanshi a cikin wani damuwa da zai sa kanshi ma ya ta tunani da yawa. Ya ce ko ma ya manta da yarinyar nan ne ma kawai. Duk wannan surutu ne. Gobe na yi da safe ya ƙosa ya ganta. Haka suka haɗu a wurin nan sun ci gaba da taɗi har suka zagaye gari, tana nuna masa wurare daban-daban. Ta ma zama masa kamar jagoran yawon shaƙatawa, wato tour guide kenan.
Sun yi kwanaki har 5 suna ta ganin juna. A cikin kwanakin nan ta gaya wa ƙawarta Fadila a can Makka suna aiki tare, ta ce mata gaskiya akwai wani ta samu, kuma gaskiya kamar fa wannan da gaske za ta so shi. Fadila ta ce mata ke ba ki da hankali ne? Sau nawa 'yan mazan Nijeriya sun gwada maki, amma ke ba kya so ki koya hankali ko? Duk fa maganan wani daga ɗan Nijeriya ni fa ba ruwana da shi. Ki samo wani mai kirki a garin nan mana ki natsu da shi. Amma ita gaskiya Zulai ɗaya zuciyarta na nan a gida. Ta ce mata bari dai ta ga wannan za ta yarda da shi. Ita Fadila kuma sam ba ta yarda ba. Wata rana ma Fadila ta yi ƙoƙari ta samo yanayin tafiyan su Adamu. Wata rana ita ma ta tare shi a hanya suka gaisa, ta gaya masa kai gaskiya fa ba ta taɓa ganin shi ba, amma shi ya kama mata da mutum mai hankali. Ina ya fito? Suka ɗan yi taɗi kaɗan. Ta gaya mashi kai ita fa tana nan a garin nan kuma ba ta da mutum da ke son ta, za ta nemi namiji daga Nijeriya zai yarda? Ya ce mata ta yi haƙuri, shi gaskiya akwai wata da ya gan a garin nan kuma ta yi mashi. Sai ta ce anya, ai kowa zai gani a garin nan ba masu gaskiya ba ne. Ita dai tana gaya mashi cewa za ta lura da shi a garin nan sosai kuma ba abin da zai nema da ba za ta ba shi ba. Sai ya yi dariya ya ce mata gaskiya shi ya gode, kuma ita mutum mai kyau ne, kuma ya ga kamar tana da kirki, amma gaskiya shi in ya ba da zuciyar shi wuri ɗaya bai badawa a wani wuri, kuma kayan duniya bai damu da su ba. Sai ta ce lallai kam wannan mutumin mai kirki ne. Ta ce mashi to ta gode. Da ta tafi ta gaya ma ita Zulai, ta gaya ma Zulai gaskiya wannan saurayinki ashe da gaske kike faɗa yana da kirki kuma mai riƙe amana ne. Zulai ta ce mata amma me zai kai ki ki je ki masa magana, ba na gaya maki cewa mutumin nan haka yake ba? Kuma gaskiya maganan ɗaya ba kowa ba ne zai so a gwada masa saurayi. Ita dai Zulai ta gane ɗaya cewa ita Fadila daga wurin ƙauna ne ya sa ta je ta yi wannan abun, kuma ita Fadila gaskiya ta roƙa gafara, ta ce ba damuwa. To lokacin tafiya ya kai, Adamu za su dawo Nijeriya. Suka yi ma juna alkawari za su ci gaba da dangantakar soyayyarsu, kuma haka ya faru. Kullum suna waya, wayan bidiyo, hira wato chat kenan a kowane dama da suka samu. Tsoron ita Zulai akwai maza da suka nuna mata soyayya a ƙarshen ashe domin ɗan ƙaramin arzikinta ne kuma domin su samu dama su zo su zauna a nan Saudi. Shi Adamu kuma ya ci gaba da tabbatar mata cewa ba wasa da hankalinta ne zai yi ba. Har waya ma take yi da mutanen gidan shi Adamu, kuma ta haɗa shi da mutanen gidanta a nan Nijeriya. Da Adamu ya tabbata cewa Zulai ne ta ɗace masa, to lokaci ya kai ya kawo maganar aure. Ta yi farin ciki sosai domin tun dama tana jira ya yi wannan zancen, kuma ta yarda cewa yana ƙaunarta. Haka ta dawo Najeriya aka yi biki, biki ya yi kyau sosai, mutanenta suka zo, gaskiya wannan soyayya ya yi kyau. Da ya ga ma ƙawarta Fadila ta zo sai ya ce a ashe wacce nan ƙawarki ce? Suka yi dariya. Ta ce ya yi haƙuri, dama ita Fadila ta je ta gwada shi ne amma ba da sannanta ba. Bayan an yi biki an gama, ita da Adamu sun koma zama a Saudi. Kuma domin ƙwazon shi Adamu ya yi nasara a wurin nan, domin a ƙasar nan idan ka sa ƙwazo za ka samu abu sosai. A ƙarshenta ma har ya ma fi ta samun dukiya a wurin, amma bai canza halinsa ba, sai ma nuna mata ƙauna ma bisa bisa yake ta yi. Kuma har suka yi yaransu suka yi tsufa tare da juna, aka yi zaman lafiya. To mun zo ƙarshen labarinmu, muna fata kun ji daɗin labarin nan, kuma mun dai koya cewa ya kamata ana sa ƙwazo a duk abin da ake yi, a dinga nuna ma juna ƙauna, kuma ya kamata mu tsaya da gaske a abin da muke yi. Ba iyawan Adamu ne ya ba shi nasara a duk abin da yake yi ba, amma hankalin shi da kuma sauƙin kansa. Mu ci gaba Da yin daidai a gaban kowa. Kar ku manta ku faɗa wane darasi ne kuka koya a comment section, kuma kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha. Na gode.